Al'ada wata aba ce da ke nuna irin halayya da ɗabi'ar al'umma a duk inda suke a faɗin duniya. Haka zalika, galibin al'umma na yin amfani da al'ada wajen nuna yadda suke kalar tasu rayuwar. Ƙasar Gumel, masarautar Bare-Bari a tsakanin Fulani, ita ma ba a barta a baya ba wajen ɗabbaka al'adunta ko don ta nuna cewa ita ma ta fita daban. Tun bayan kafa ƙasar Gumel, ƙarƙashin jagorancin Maita Noma, take gudanar da bukukuwan al'ada don fito da masarautar a idon duniya. Al'adar bikin sallar Gani na ɗaya daga cikin manyan al'adu da masarautar Gumel ta riƙa da matuƙar muhimmanci. Wannan al'ada dai baya ga Gumel akan yi ta a wasu masarautun kamar Haɗeja da Daura. Bikin da ya ana yin sa ne duk ranar 12 ga watan Maulidi domin tunawa da ranar da aka fi ma'aiki alaihi salam. Masana tarihi sun ce 'ya'yan sarki a Daura kan dawo gida daga wuraren da aka tura su mulki domin tattauna al'amuran da suka faru a shekara. Sukan yi amfani da kalmar gani, ma'ana dai gani na zo mu gana. Haka al'amarin yake har lokacin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo. Hakan ce ta sanya baya ga Daura, Haɗe jama'a suka ci gaba da yin bikin a duk shekara. Sai dai al'adar ta gani a ƙasashen Fulani irin su Daura da Haɗeja ta sha bamban da yadda Bare-Bari ke gudanar da ita, kamar yadda ake yin a ƙasar Gumel. Da yake masarautar ta Gumel ƙarƙashin ikon Bare-Bari take kuma tana kewaye da daular Fulani, yasa ake yi mata kallon masarautar Fulani. A cewar maji daɗin Gumel kuma sakataren masarautar Gumel ɗin, Alhaji Murtala Aliyu, an fara wannan al'ada ne tun da aka kafa Gumel ƙarƙashin wanda ya kafa ta, Mai Muhammadu Ɗantanoma. A cewar tarihin, Mai Muhammadu Ɗantanoma shine ya roƙi Mai Inga Zargamu da ke mulkin Borno a wancan lokaci na buƙatar Gumel ta fara wannan biki na gani. Wannan roƙo dai ya samu karɓuwa, inda Mai Inga Zargamu ya amince ya kuma aiko masa da kayan ado da kayan yaƙi domin nuna bajinta.
To, dawowar da suka yi dai nan kafa Gumel ɗin a 1837 shi ne ya ba da dama ga Mai Muhammadu Ɗantanoma ya yi settling, ko in ce ya zauna, ya samar da fada a nan Gumel domin gudanar da mulki na sarauta. To, bayan fada ta tabbata a nan wurin da muke hira da kai, sannan sai ya buƙaci da shekara ta yi duk 12 ga watan Rabiul Awwal akan yi biki na Maulidi, wanda su a Borno sai suka ɗauki wannan lokaci a yi maulidi ɗin na tunawa da ranar haihuwar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma a yi biki wanda zai nuna ƙarfi na masarauta. Shine kaga wannan hawa na Daba ya samu asali.
Alhaji Murtala Aliyu ya kuma ce gani a Gumel ta nuna bajinta ce da nuna ƙarfin mayaka da rundunar da ƙasar Borno ke da shi.
To, gaskiya ta farkon asali mutanen Gumel, kamar yadda na gaya maka, Bare Bari ne. Amma mutanen Hadeja Fulani ne, daular Usmaniya. Dan Shehu Usman Dan Fodiyo ya ba da tuta a Hadeja. Kuma in ka ɗauki Daura, ita ma kaga Fulani ne. In ka ɗauki Kano, Fulani ne. To, ita Gumel ta samu kanta a tsakiya. Bare Bari suka taho daga Borno suka zo tsakiyar Fulani suka kafa gari ko suka kafa ƙasa. Da saboda haka sai suke ƙoƙari su kuma su daɗa ɗabbaka al'adarsu ta can ta asali don kada Fulani su narkar da su, al'adar tasu ta ɓata. Duk da yake cewa yanzu zaka ganta da rawani irin na Fulani har da ƙaho biyu, wanda kuma idan da zaka ga hotuna na mai martaba sarki kuma zaka ga babu, akwai wanda babu rawanin. To, a wancan lokacin abin da ya ba da wannan dama, duk wurin da ka zo aka ce idan ka shiga gari ka ga kowa da jela, to nemi wani ɗan baƙin tsumma ka ɗaura dan ka tsira.
Na so guda mun karya kare saura mu kare. Ga gari gaba mazan jiran yaƙi. Ga gari gaba mazan jiran yaƙi.
Kamar yadda yake duk shekara, a bana ma an gudanar da wannan biki ƙarƙashin mai martaba Sarkin Gumel, Alhaji Ahmad Muhammad Sani, cike da farin ciki da annashuwa da kuma jin daɗi. Da yake zantawa da Premier Radio a wani ɓangare na bikin, sarkin ya ce babban abin da ke masa daɗi cikin waɗannan shekaru 43 da ya yi yana mulki, bai taɓa zuwa da wani abu al'ummar Gumel suka bijire masa ba.
Kuma duk sallar da aka yi hamsa salawatu, asuba, azahar, la'asar, magriba, isha, Suna roƙon Allah, Allah ya canza wannan hali da muke ciki da halin da kowa zai yi dariya ya gode wa Allah. Wannan shi ne babban assignment da na ɗauka tsakanina da mahaliccinmu da kuma jama'ar da ya danƙa a hannuna domin in kula da yadda ake mulkinsu da kuma kiyaye su daga shiga katsalanda wanda gwamnati ba za ta yi fara'a da shi ba. Allah ya ba mu jama'a waɗanda su sun yadda cewa a shekara 40 ɗin nan ban taɓa kawo musu wani abu da zai dame su har su manta da ikon Allah ba.
Yayin bikin na bana an gudanar da wasanni da dama da suka haɗar da dambe da shaɗi irin na Fulani, sai dai kash ruwan sama ya taƙaita wasu wasanni da aka tsara za a yi, kasancewar an wuni an kuma kwana ana sheƙa ruwan sama. Duk da haka bikin na sallar gani a bana ya nishaɗantar, ya ƙayantar, ya ɗebe kewa, ya kuma sanya annashuwa da farin ciki a zukatan al'ummar Gumel da ma waɗanda suka je domin ganin yadda bikin ya kasance. Muktar Yahya Usman, Premier Radio.